Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Mrs. Amidu. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Mrs. Amidu, babi na 18. Sam idanun shi ya rufe, ya rufe kawai, burin shi ya hukunta ta a bisa laifinta. Gabaki ɗaya ɗauke wuta na yi, ban san halin da nake ciki ba. Sai da ya yi abin da zai, sannan ya ga ba ta dogon motsi. Kamar mahaukaci haka ya koma yana kwala mata kira tare da jijjiga ta, amma ta yi nisan kiwo. Ɗago ta yi tare da rungume ta a ƙirjin shi yana sauke wani irin hawaye mai zafi. Ɗago ta yi ya ga kanta yayi baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashi ki rufa min asiri, ba ni da wacce tafi ki, don Allah tashi, ina matuƙar son tashi matata, tashi uwar gidana, tashi Mrs. Amidu Daula. Wayyo Allah na, na yi abin da ya dame ni. Kayan shi ya kwasa ya saka, sannan ya koma ciki da sauri ya ciro mata doguwar riga ya zo ya saka mata, sannan ya ɗauke ta zuwa asibiti. Ko kafin su isa jini ya balle mata, hankalin shi yayi mugun tashi dan ji yake kamar zai haukace. Da sauri aka amshe ta zuwa ɗakin ICU. Cikin gaggawa aka shiga ƙoƙarin riƙe ɗan ƙaramin cikin da bai wuce sati 2 zuwa 3 ba. Kamar zai yi hauka lokacin da aka ce mishi cikin ya zube saboda wahalar da ta sha yayin sex. Gaza haƙuri yayi, ya je inda wayar asibitin yake, ya shiga kiran nambar mami ya kira ta. Tana ɗauka ya soke wata irin shashsheka ya ce, "Mami, na zub da cikin da ban san da shi ba. Mami, ya zan yi da Farisa idan ta san cikin ta na zubta? Mami, ya zan yi da Farisa? Ka dawo min da ita. Ko kuma ni na zo da kaina idan ta farka. Cikin kwana 2 kacal nake son ganin ka, Fari." Hawaye ne yake bin fuskar shi cikin tashin hankali. Tabbas yayi kuskure tunda ai sai da ta ce mishi ya haƙura ta gama makaranta, amma ya ƙi ji. Sannan sai da ta gaya mishi Fari bata gama hankali ba. Ya bayar da ita ta ƙara natsuwa, ya ce a'a, to gashi nan zai yi 2-0. Da kire lallaba kan shi zuwa ɗakin da aka fidda ni, na yi fayan sai uwar karan hanci sai ɓatawar da na yi. Zuwa yi ya zauna a kusa da ni tare da riƙe hannuna ya saka a kan bakin shi. Haka ya zauna a jikina, lokacin sallah ne ke fidda shi. Bai kuma shiga tashin hankali ba sai da ya ga na fi awa 5 ban farka ba. Nan ne ya je ya samu wannan likitan ya kira wannan nas ɗin. Su ma kamar sun san da abin da ya yi min suka ƙi tsayuwa mishi a kaina. Sai da ya yi wujiga-wujiga sannan suka zo kaina aka saka min abin shakar numfashi. Ba ni na farko ba sai ƙarfe 2 na dare da kuka na tashi. Ina buɗe idona na yi tozali da shi. Da sauri na rufe idona na burkice mishi sai da aka min allurar barci. Lamisa da Sabriya babu wacce ta damu da ina nan bana nan, hidimar gabansu suke kawai. Gidan yayi kace-kace a kwana ɗaya. Haka ba su gan shi ba sai suka tattara mu suka zuba mu a gefe suka yi ta hidimar su duniya sabuwa. Ni kan ban kuma farka ba sai da safe, shi ma ciwon ciki ne ya tada ni, suka min allura tare da bani wasu magunguna. Suka ce mishi yi ta lallaba ni domin ina cikin tashin hankali. Duk zuwa lokacin ban san me ke damuna ba sai da ya zo ya riƙe hannuna na juya mishi kai ina share kwalla. Me ya faru da ni? Me ya kawo na asibiti? Ki yi haƙuri, kin yi ɓari ne, mun yi rashin bebin mu. Ji ne kamar ya soka min mashi a ƙirjina. Ban san lokacin da na juya na kalle shi ba na ce, bayan ka min fyaɗe kuma ka zo ka zudda min da cikin da ban san da shi ba. Ya Amidu, wallahi na tsane ka fiye da komai a duniyar nan. Ka yi zina da ni bai ishe ka ba, kuma yanzu ka zudda min ciki. Yaya Amidu Daula, idan rayuwa da kai guba ce, to nisantar ka ita ce kaucewa ga fadawa guba. Idan son ka cuta ne, Yaya Amidu, gwara na mutu ka huta da son da kake kirarin. Haba Yaya Amidu, me na yi maka kake wulaƙanta ni son ranka? Ita matarka da baka son tashin hankalinta kuma baka son ta san halin da muke ciki. Zuwa yi zai zauna kusa da ni, na ce wallahi zan bar asibiti idan ka zauna, ni ba zan maka Allah ya isa akan bata min rayuwa da kai ba, amma Allah na ganin mu kuma shi ya san irin hukuncin da zai mana tunda mun yi tarayya a sabon shi. Duk yadda ya so ya yi min bayani ya na ki sauraren shi. Ƙarshe na ce ya fitar min a ɗaki tunda haka ya zaɓa ya bar ni na huta ne. Kamar zai yi hauka haka ya koma, don ko da aka sallame ni muna komawa gidan da ya ajiye na ce ba na so ya maida ni asalin inda ya ɗauko ni. Haka ya dawo da ni gidan shi wanda muka samu kamar babu halittun mata a gidan. Ɗakina na shige yana riƙe da kayana. A hankali nake tafiya don har yanzu jiri bai bar ni ba. Ina shiga na kwanta tare da lumshe idanuna, hawaye na zuba daga cikinsu. Ajiye kayan yayi bai saurari tambayar.
Da suke mishi bai haura sama. Sai gashi ya shigo ɗaki na. Rufe ƙofar yi haurawa gadon yayi. Love, ke matata ce. Wani irin kallo na bi shi da shi. Ai akuya ba ta da izzar da za ta saka fatar kura ta razana ni. Dan Allah ka bar ni da jirgin da ya dame ni ko kuma na bar maka gidanka. Ka gama yaudara na, yanzu kuma ka dawo da batun kana aure na dan wasa kenan. Ka buga ƙwallo a can a gidanka ma ka buga. Ka fita ko na fita, haka na ce mishi. Cikin sanyin jiki ya fita amma hankalin shi a tashe. Yana fita Lamisa ta kawo mishi wani bil na za ta kasuwa. Da ya buga mata tsawa sai da ta manne a gurin. San bai da natsuwa haka ya fita bai dawo ba sai dare. Yana shigowa ya san bai fito ba ya shigo. Duk yadda na so kaucewa don kar ya lallaba ni na yi ƙarshe haka ya rungume ni na yi kuka har na gode wa Allah an ce ina jin yunwa. Fita yi ta ƙofar ɗakin ya je kicin ya dafa min indomi sannan ya kawo min da ti. Ban ɗaki ya shiga ya haɗa min ruwan wanka, na shiga da taimakon shi na yi wankan sannan na fito. Mika min pants ɗina da pat yayi na saka sannan ya saka min wata 'yar rigar shan iska. Ya zauna ya shiga bani abincin ina ci a hankali. Idan na jijiri sai na mai da kaina jikin shi a haka har na ƙoshi. Ya bani magani na sha tare da kwantar da ni. Fita yi da kayan ya je ya dawo wanka yi sannan ya zo ya kwanta a bayana. A hankali barci ya tafi da mu bayan ya yi mana addu'o'i. Washe gari ya riga na tashi. Don haka bayan ya yi sallah ya taimaka min na yi wanka na zo na kuma gyara jikina na kwanta. Barci mai nauyi ya ɗauke mu. Bai tashi ba sai ƙarfe 10 saura, daga shi sai boxers da shimi. Lamisa tana falo ita da Sabriya suna tattaunawa kawai suka gan shi ya fito daga ɗaki na ya manta ma shi kam. Wuce su yayi abinci. Cikin tashin hankali ta miƙe tare da bin shi kicin ɗin. Amiru, daga ɗakin fara kake? Ta tambaye shi kai tsaye ya ce mata i saboda matata ce, ko kin manta na ga ya miki Mrs. Amidu za ta zo kuma za ta ɗauke buƙatar mijinki, to fara ce kuma ba wai amarya ba ce, ke ce amarya don ita aka fara ɗaurawa aure wata 3 kafin naki, don haka I'm so sorry da na gaya miki a lokaci ƙurarre. Da gudu ta fito daga kicin ɗin ashe ta ɗauki wuka, shi ma bayan ta biyo ta samu ta shiga ɗaki na za ta daɓa min ya finciko ta ya falla mata mari sannan ya turo ta waje. Na zata kina da hankali ne ashe babbar mahaukaciya ce ke. Lamisa ba yake ɗauki haƙƙina na aure. Idan kika samu ciki na zubda kike yi, ban san daɗin abincin ki ba. Me kika yi? Ce miki aka yi zan ci gaba da cin ki ne babu mai daɗi daga gare ki. Ban taɓa sanya ki abu ki ba, amma ita final shekaran jiya na zubda mata cikin da bata san da shi ba. A madadin ta yi dogon fushi da ni addu'ar shirya ta min. Amma ke sau uku kika zubda min ciki na ban san meye dalilin ki ba. Maza ki haɗa kayan ki ki wuce na ji zan zo. Ke kuma Sabriya ki tattara kayan ki ki wuce gurin mijinki. Shigowa ya same ni a zaune ina kallon shi. Fita ya ɗibi can sai gashi da jaka ya zo ya ɗibi kayan mu. Ya haɗa komai sannan ya zo ya sa min kaya da takalmi na muka fita. Airport muka wuce, daga can muka tashi a jirgin Pakistan. Karachi muka sauka. A nan ya kai ni asalin gidan da aka haife ni inda ya kai wa tsohuwar da ta sanya min sunar Jalfari, tsohuwa Gulnasrin tare da 'ya'yanta da jikokinta. A nan ya gaya mata ai na yi ɓari ne. Murmushi ta yi ta sanya aka nemo mata wasu itace ta fara dafa min ina sha tare da sawa ana min dilka. Ga wasu haɗi na musamman wanda ya ji madara. Satin mu 4 ya tattaro mu zuwa Naija. Har ila yau na ƙi barin shi ya taɓa ni. Muna isowa gida mami na sankame ni sannan aka mishi faɗar rikicin shi da matar shi. Ni kuma mami ta ce raba auren za a yi a ba wa Ahmad halwa ne. Haka yi mungun ɗaga mishi hankali kamar zai yi hauka. Sai da na yi sati 2 na wuce Dapchi inda na samu iyata. Murna a cikin garin ba a magana, kowa ya zo ganin Jalfari. Ba ni fita ko ina daga ɗaki sai ban ɗaki. An gyaran gidan sosai kuma aikin yayi Amidat ne. Ina tsaka da barci iya ta tafi unguwa kawai na ji ana lalubar cinyata. Bude ido na yi na ga yayi Amidat. Ture shi ne ya koma ya kwanta a gefe. Zuba min ido yi sannan ya shiga shafa fuska na. Miƙewa na yi zan fita ya dawo da ni. Fer na ƙi kula shi sai da ya ce min na zo ɗaukar ki ne za mu koma. Raurau idanu na yi babu yadda zan yi tunda shi ne sama da ni. Muna zaune shiru iya ta dawo. Ya yi mata 19 na arziki sannan muka fito daga garin. Na zata za mu koma gidan mami ne da muka iso Bauchi mutumin nan ya ɓata rai ashe ya saka Buhayya ta bashi komi nawa. Daga nan muka wuce airport, daga nan kuma Lagos muka dara. Ashe ya koma London har ya nema min komai. Tunda muka isa ya tsiro min fushi da yake a Manchester muka sauka a nan zai yi aiki da su. Fushi idan zai kai ni makaranta da fushi. Ranar na ɗauko wayar shi na kira mami ina kuka nake gaya mata fushi yake da ni. Nasiha ta yi min sannan ta ce Ta mishi faɗa. Da dare sai gashi yadda ya shigo ina zaune a jikin kwamfuta ina karatu. Rufe kwamfuta yayi sannan ya zauna a bakin gadon ya zuba min ido. Janyo ne yayi jikin shi sannan ya ce min, "Dan Allah ki yi haƙuri kin ji." Kau da kaina na yi sannan na ce mishi ya wuce, amma me na fushin? Dan wasa idan ka ɓata fuska ta ya ƙwallon zai faɗa raga? Buga wasa kamar kana filin Manchester da jan bargo yayi ya rufe mu. Daga nan kowa ya san dan ƙwallon ba lusari ba ne. Bayan shekara 2 na gama secondary da yarinya ta mai sunan Ummi na, muna kiranta da Jan. A London na haihu. Mami ta so na koma gida, Alƙur'an naƙi. Haka kawai na san mijina maye ne na ce bani zuwa. Don haka ban yi ƙasa a gwiwa ba, idan ya ɗebo zafin shi ina tallafa mishi ya huce gajiyar shi. Ita mami tsoron ta kar na yi kwakwa. Sai Allah ya taimake ni yayi Amidu ya fita ya fita son lafiyar Jan, wato rayuwa. Ya dai ce min yana shan maganin ɗaukar ciki, a madadin ni na sha sai shi ne yake sha. Watannin mu 7 muka zo, aiko mun ga gata. Dan zuwan mu za a yi bikin Fahama da Fahima, sai Buhayya da Amroziya, sai Halwani da yayi Najim wanda zai auri Fahama. Buhayya abokin yayi Amidu da ya ce yana so na. Halwani yar abokin baffa na. Fahima kuma ɗan kawunta Amroziya wani soja a Lagos. Haka muka sha bikin su, suna min tsiya wai ina turancin. Dariya kawai nake musu. A lokacin ne na ji labarin ashe ya rabu da taɓarya da zani. Dan ta ce matuƙar ta yi ido biyu da ni za ta kashe ni, abin da ya raba su kenan. An yi bikin an watse, ina kwance a jikin shi bayan ya gama zungure ni. Dago kai na yi sannan ya mika min wasu takardu ya ce wannan gidanki ne dan yana cikin gadon Uncle Abtisham, sannan wannan takardun kyautar gidan da na saya a London ne, ko da za mu je muna da masaukin. Ƙura mishi ido na yi cikin kuka ce ina son kai yaya Amidat. Gyara min gashi na yi sannan ya ce ba dole ki so ni ba. Kin ji kayan aiki yana shigar ki ta ko ina, ina son ki my beautiful Jalfari Mrs. Amidut. Duk wata ci gaba na rayuwa mun same shi. A yanzu ina karatun matakin masters ne a nan London. Yaran mu uku, Ahmadul Islam wacce muke kiranta da Jan, sai Annur sunan baffa na, sai Hur sunan mami Rabi'atu. Jalal na ji labarin ya auri wata 'yar Ningi sunanta Gwagwa. Arif ne kaɗai muka bari a gidan. Duk ta ko ina muka muna cin gajiyar ilimin da Allah ya yi mana. Ba mu zafafa ba, ba mu kuma kwanta ba. Shi buri idan ka bar wa Allah ya fi cika mishi da wuri. Ban taɓa zata zan zama Mrs. Amidu Daula ba, sabida na san ƙuruciya da yarinta. Na ce musu su aura min shi, kuma suka kira shi aka gaya mishi sanin tun ina yarinya yake haukar suna, tun ma iyayena suna raye. Na haka bai ja bai ce ya ji ya amince, su kuma suka ɗaura auren. Kuma da suka ga Jalal zai wulaƙanta auren suka gaya mishi ya zo ya ɗauke ni. Lamisu ta yi aure inda take ya samu kishiya mai irin halinta ta hana ta zama. Shiga kishi mai sauƙi ne, amma zafafa shi shine matsalar. Shine kishi ke kawo kishiya. Shi yasa ban taɓa nuna mishi ina ƙin kishiyar ba, duk da shi ma ya gaya min ban isa na hana shi yin abin da Allah ya halatta mishi ba, kuma na yarda da haka, sai na bar wa Allah ikonsa tare da addu'ar Allah ya bani ikon ɓoye zafin kishi na. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Mrs. Amidut. Allah ya sa mu amfana da abin da yake ciki na alkhairi ya kuma ba mu ikon yin aiki daidai. Mun gode.